Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Amma ranki ya daɗe.
Na gode.
Amma ba ka da maraba da mai siyar da gunki. Mutum ya sassaƙa wani itace da hannunsa ko kuma wani dutse, sannan kuma sai ka ga yana bauta masa. Duk da ya san cewar ba zai amfane shi da komai ba. Kai ma haka za ka kasance. Za ka kiyaye wannan dukiyar, amma ba za ta amfane ka da komai ba.
Bambancin da yake tsakanin mai gani da mara gani abu ne wanda yake a bayyane. Kuma duk wanda ya tafi da lokacinsa akan ambatan Allah ba daidai yake da mai tallar gunki ba. Wanda ya asara shine wanda ya tafiyar da lokacinsa a shiririta da kuma labaran ƙarya. A cikin aljanna babu bakin ciki. Damuwar ɗan aljanna guda ɗaya ce, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya tuno da wani lokaci da ya shuɗe masa ba a cikin aikin Allah ba, ko wani zamani da ya kubce masa ba tare da ya ambaci ubangijinsa ba, ko kuma ya wani aikin wanda Allah baya so. Amma saboda rahama ta manzon Allah, duk don ya raba mu da aikin banza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna a wani mazauni ya yawaita surutai marasa kan gado, to kafin ya tashi daga wannan mazauni sai ya ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Duk wanda ya faɗi wannan, to sai Allah ya gafarta masa zunubansa da yi a wannan wurin. A kula da lokaci.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta
Ki leƙa ki gani ya tafi ko yana nan.
So cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ranki ya daɗe, ya tafi.
Za ki iya karanto min addu'ar da ya faɗa kafin ya fita?
Ban riƙe ba ranki ya daɗe, ban san ko ke kin riƙe ba.
Sha sha sha.
Sha sha shu dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Ali Ibrahim Baɗayaji.
Ya muka ji da wannan al'amarin? Na san ka ji ba daɗi ko? Ni kaina idan na tuna lokacin da takardar da aka sauke ni daga kan kujerata ta riske ni, har yanzu wallahi ina jin ba daɗi. Amma sai dai kuma ya za mu yi da abin da ya fi ƙarfinmu?
Gaskiya ne.
Ma'aji, dama na gaya maka, ni zan ɗore, kai kuma za ka wulaƙanta.
Wannan haka yake.
To gashi ranar ta zo. Wannan takardar da take gabanka, ni ne na sa aka rubuta maka ita. Saboda haka yanzu ba kai ba ne ma'aji, ni ne ma'aji na wannan babbar ma'aikatar. Saboda haka za ka iya fita.
Gaskiya.
Saboda ina so zan fara aiki yanzu.
Mumin yadda da kaddara, da samu da rashi duk na Allah ne. Wannan ba wani abu ba ne illa canji, kuma na san lallai Allah zai min canji da abin da ya fi haka, insha Allah.
Na kuwa borin kunya ne fa, ni na sani. Yawwa, zauna. Na kowa, ina so zan gaya maka wata magana, kuma ina so ka ji ni da kyau. Sai yanzu na gano cewa maganan boka da 'yan bori ba gaskiya ba ne, 'yan damfara ne kawai. Duk bibiyansu da nake yi, cinye min kuɗi na suke a banza da wofi.
Ranka ya daɗe, me yasa ka faɗi haka?
A gaban ku fa na ɗauki tsumma na sa akan kujera ta kama da wuta, amma kuma sai gashi Umar Hashim ya sheƙe min sihirina nan da nan da ambaton sunan Allah. Amma kuma abin mamaki, wasu 'yan kalamai kaɗan da na yi sun bani wannan kujerar, kuma wannan kujerar zan iya yin abin da nake so a kanta.
Masha Allah.
Saboda nan ma'ajiyar kuɗi ne.
To ai dama yallaɓai abin da kowa ya sani ne. Ai yallaɓai, tasirin bokaye yana afkawa gafalallu waɗanda suka manta ambatan Allah.
Na kowa. To amma ka san da wannan, me yasa tun farko idan na zo maka da maganan boka da 'yan bori kake ƙara min ƙwarin gwiwa?
Ranka ya daɗe, to ai ni kamar raƙumi da akala ne. Ni fa duk inda ka ja ni nan zan yi. Ba na son ko kaɗan in juya magana ka baya fa yallaɓai.
To hakan ma yana da kyau, ka ci gaba da hakan, insha Allah kai ma za ka yi nasara.
Billahi, kaga muna cikin ni'ima, cikin kuɗi.
Ina zuwa yanzu, barka ka gani. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranka ya daɗe. A matsayina na akawunta da ke ƙarƙashin wannan ofis ɗin naka, na zo na taya ka samun wannan kujera taka tare da nuna farin ciki na.
Na gode, Firdaus. Za ki iya zama.
Amma sai dai ranka ya daɗe, labari mara daɗi. An mayar da marketing manager kan kujerar da ka sauke ta.
Amma Firdaus, a ina kika samu wannan labarin? Shin wannan maganar da ke gaya mini da gaske ne ko kuma jita-jita?
Ranka ya daɗe, wannan magana ba jita-jita ba ne, gaskiya ne. Kuma Umar Hashim ne yasa aka mayar da ita. A yanzu haka zancen da nake maka, maketa ta koma bakin aikinta. Sannan kuma a yau ya sake sabon zama da mu kan zai sauke dukkan wani asusu da ke ƙarƙashin ofisoshi. Zai mayar da su guda ɗaya kuma ƙarƙashin ofis ɗinsa.
Wallahi ƙarya ke yi, ya yi kaɗan wallahi.
To amma ranka ya daɗe, me yasa ka faɗi haka? Bayan wannan abu ne wanda ya shafi ofis ɗinsa. Kuma ni a tunanina ya binciko dukkan ɓarnar da take faruwa ne. Hakan yasa yake so ya doɗe wannan hanyar.
Bai isa ba Firdausi. Ke kanki kin sani da wannan tsarin Hajiya Sara ta dogara. Kuma da shi ne take cin karanta babu babbaka. Saboda haka ya yi kaɗan ya dakatar da shi. Kuma duk ran da ya ce zai faɗa da wannan tsarin, ina mai tabbatar miki ya kwanto wa kansa kura. Kuma ina mai miki rantsuwa, na rantse duk yadda za mu sai mun ga bayan Umar Hashim, kuma Jamila sai ta sauka daga kan wannan kujerar tata. Tashi ki je, na gode.
Duk ranar da na ce alhamdulillahi, sai Ubangiji ya ƙara min daga ni'imar shi. Ban yi zato ba, ban tsammaci cewa kujerata za ta dawo ba, amma sai gashi ta dawo, kuma kawai saboda dogaro da Allah. Kai madalla da zuwan Malam Umar Hashim babban ma'aikata.
To ai dama abin haka yake. Baki ji abin da Malam Bahaushe yake cewa ba? Ga magani a gonar yaro?
Haka ne.
Ni fa duk sanda na kalle ki, ƙara yaƙini nake da sha'anin Ubangiji.
Ƙawata, bari ki ji na gaya miki fallar Fatiha. Ku buɗe zuciyoyinku ku ji, kuma ku yi amfani da abin da zan gaya muku. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Ya ce abin da ya fi kowane abu a cikin Alƙur'ani ayar alhamdulillahi rabbil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa da Allah zai masa ni'ima ya ce alhamdulillahi face sai an bashi ladan ba da hakkin wannan ni'imar. Idan ya ƙara godiya ta biyu, za a ƙara sabanta masa ladan. Idan ya ƙara godiya ta uku, Allah zai gafarta masa dukkanin zanabansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukakin sarki ya ce na raba sallah wato Fatiha a tsakanina da kuma tsakanin bawana gida biyu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatiha da Ayatul Kursiyu babu wanda zai karanta shi a gida kan bakan wani mutum ko sharrin wani aljani ya same shi a wannan ranar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ka yi godiya ga Allah kuma sannan ka yi haƙuri ga bisa dukkan abin da ka rasa. Lallai babu wanda yake azurta bayi sai Ubangiji, kuma da samu da rashi duka nasa ne. Duk lokacin da ka rasa wani abu, to iyaka rabanka da shi ne ƙare. Kuma daga lokacin da wata hanya ta kulle maka, to wata dab take da za ta buɗe maka da izinin Allah. Ka ci gaba da kasancewa mai gaskiya kuma mai amana. Lallai Allah zai taimake ka.
Ranka ya daɗe, sauken da wannan mukami da aka yi bai sa na ji cewa Ubangiji baya tare da ni ba ne. Sai dai babban fargabata da kuma tashin hankalina shine da aka ce shine ma'aji. Ranka ya daɗe, kaga sun ƙara samun wata cikakkiyar dama da za su ci gaba da satar dukiyar wannan ma'aikata.
Daga yau kwandala ba za ta ƙara ɓacewa ba a cikin wannan kamfanin da izinin Allah.
Masha Allah. To amma ranka ya daɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nana?
Ku yi haƙuri na katse ku kuna tattaunawa ko?
Babu komai. Bismillah.
Ha'a, kuma ya za ka tashi? Mun gama magana ne?
Ranka ya daɗe, zuwa wani lokaci ma ɗora daga inda muka tsaya.
To, sai an jima.
Ranka ya daɗe, sandar aiki.
Yawa sande.
Ranka ya daɗe, dama wata 'yar siyayya ce na yo maka.
To. Nana, wani irin hidima haka?
To na gode sosai. To na gode, Nana.
Ranka ya daɗe, ai ya kamata mu kawo maka abin da zai sanyaya maka zuciya kamar yacce kake sanyaya mana.
To yanzu wanne zan fara sha kenan a ciki?
Ka fara shan wannan.
Ko? To na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wani ba zai kuka ba.
Me yasa tun sanda abin ya faru baki sanar da ni ba?
Na ce maka me? MD, ni da kai babu abin da za mu iya illa mu jazara mu. Idan kuma ba haka ba, tsohon manaja da tsohon chief accountant za su fi mu fada, kuma za su fi mu moran wannan dama.
Dole ya kasance mu ne a gaba, su kuma suna biye da mu. Kuma ya kamata duk abin da Hajiya Nafisa za ta yi, akwai shawarar mu. Sai nake ganin gaba tana gaba, amma mu kuma kamar baya muke.
Ina da yaƙinin cewa ko ka aure ta, buƙatar ka ba za ta biya ba. Muddin ba mu sheƙe tsohon manaja da tsohon akawunta ba.
To amma kuma da mu da su duk muna yi ma Hajiya Sara aiki ne. Amma me yasa suke so su wuce gona da iri? Lallai suna da wani ƙudiri nasu wanda ita bata sani ba.
Na fahimci haka. Shi yasa suke jin wuyansu ya isa yanka. Kuma yanda wuyan Umar Hashim ya mana tsauri, nasu ba zai mana tsauri ba.
Amma kuma wannan tasirin ba nasu ba ne.
Daga ina ne?
Daga uwar ɗakinmu ne. Za ta yi amfani da su. Amma kin san me?
Sai ka faɗa, MD.
Daga ƙarshe da mu da su za ta jefar a kwandon shara.
To yanzu menene mafita?
Akwai ta.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Rewa ya dacewa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta san.
Don me yasa zaki yanke hukunci ba tare da kin sanar da ni ba? Don me yasa? A kan me?
Kin sa ni a duhu. Wani hukunci ne yanke ba tare da sanin ki ba?
Yanzu nan ina zaune a ƙaramin ma'aikata ake sanar da ni cewa duk wani hasusun da yake cikin wannan babban ma'aikatan Umar Hashim ya kulle su. Sora guda ɗaya kacal, kuma guda ɗaya ma a ƙarƙashinsa, a kan me?
Kina ganin cewa yin hakan wata matsala ce?
Wai ni kike tambaya cewa yin hakan ma matsala ne?
To ai idan matsala ce ya kamata ki wayar min da kai. Saboda shi ma sai da ya wayar min da kai tukunna na sa mai hannu.
Dama har akwai ranar da za ta zo da Umar Hashim zai baki umarni kuma ki ɗauka?
Da Allah kar ki ɓata min rai. Ta yaya wai za ki ce Umar Hashim ne zai bani umarni na bi?
To ke kuwa wani irin daɗin baki ya miki da har kika yarda da shi?
Ba daɗin baki ya min ba. Duk da cewa shi maƙiyinmu ne, amma kuma abin da ya zo mana da shi abu ne wanda zai amfanar da mu. Kuma yin hakan zai tsare dukiyoyinmu.
Ki sa kamar ruwa mai sanyi.
Firdausi, ke yanzu kin san cewa an yi wannan zaman da ke, amma kika kasa gaya mana kafin a bari ta sanya masa hannu?
Ranka ya daɗe, daga bisani na gaya wa manaja, kuma san ban yi zaton ƙudurinsa zai kai magaci haka ba.
Ya mana illa, tabbas ya mana illa, domin na san muddin wannan ƙudurin nasa ya cika na rushe wannan asusun, to ni na san wannan kujerar tawa ta tashi daga aiki. Tabbas za mu koma fanko, saboda zai toshe duk wasu hanyoyi na shigan kuɗaɗenmu, zai toshe su.
To amma ranka ya daɗe, tun da Hajiya Sara ta sani, ai magana ta ƙare.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai.
Na kowa. Ya ake ciki?
Yanzu yanzu na ga Hajiya Sara ta shigo. Ranta a ɓace, fuskar ta a birkice, amma ta shiga ofis.
Na sani, wallahi na sani. Idan damuwa ta ta kai 10, to ta Hajiya Sara 100 ce. Muddin na sani kuma ina da yaƙinin tun da ta zo yanzu za ta rusa wannan shirin. Magana ta ƙare.
Alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Na kowa, ina manaja ne?
A'a, manaja ai ya fita a mota, matarsa ce za ta haihu. Ai take akan gwiwa za ta haihu.
Lalle manaja, ana wannan cakwakiyar a wannan ma'aikatar, sannan ya shige ya fita ya bar ma'aikatar nan?
Ranka ya daɗe, matarsa fa aka ce.
Matar tasa. Matar tasa idan babu wannan haka za ta zauna ne? Bari ku jin gaya muku. Ni fa duk abin da nake yi a duniya saboda kuɗi nake yi, kuma babu abin da ba zan iya yi ba saboda na mallake su. Ni shi yasa ma za ku ga saboda tsabar jaraban san kuɗi da nake yi, ko mata ba na kulawa.
Wallahi ni ma yalla bai hisa ko kula su ba na yi, wallahi ba na kula mata. Ba na kula su.
Duk faɗin da zan yi ko kuma nake yi, saboda ke nake yi, kuma ke ma kin san haka. Don me yasa na haƙura da babban muƙamina na bar miki? Don me yasa na haƙura da kujerata a wannan babban ma'aikata na bar miki? Ba don komai ba, saboda ki kawo ƙarshen sani. Amma ina so na sanan miki, duk sanda kika sake kika bashi wani tsari a hannunsa, kin san daga ƙarshe me zai faru?
A'a, sai kin faɗa.
Darajarsa sai ta ƙara yin sama, ta miƙe. Me yasa Matawalle ya ce ya yarda da shi? Irin wannan ƙoƙarin da yake samarwa ne. To Ke a zatonki saboda ya kare dukiya ne shi yasa ya ce a haɗe asusu a waje ɗaya? Ƙoƙarinsa yake so ya nuna wa mai girma Matawalle. Daga ranar da taka saki wannan bajintar tasa ta kai ga mai girma Matawalle, shikenan kimarsa da darajarsa ta ƙara yin sama. Ke daga zuwanki wannan ma'aikatar me kika samar? Wata bajinta kika samar? Shi kuma a cikin kwana 2 zuwa 3 yana so ya samar da ƙoƙarin shekara 3. A waccan ƙaramar ma'aikatan a wata 3 ya samar da ƙoƙarin shekara 3. Amma kuma a wannan ma'aikatar a cikin kwana 3 yake so ya samar. Yanzu mai girma Matawalle ba gida da mota zai ce zai bashi ba. Wannan kujeran da kike kai, wannan kujeran shi zai ce zai bashi. Don zai samar da ci gaban da ke ba za ki iya samarwa ba.
Wayyo Allah na.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi.
Mafi yawa mukan ji labarin Bitcoin, Ethereum, Tron da sauransu, ko kuma a dunkule a ce mana cryptocurrency. Wai shin menene cryptocurrency ɗin nan ne? Cryptocurrency kuɗi ne masu hauhawa a kodayaushe, waɗanda aka kira su da secured digital currency. A taƙaice dai kawai banki ne na yanar gizo mai suna wallet. Daga ciki kuwa sun haɗa da Bitcoin, Ethereum, CMDX da dai sauransu. Shin ko ka san cewa siyan cryptocurrency ya fi aje kuɗi a account? Kai tsaye kuma a koda yaushe cryptocurrency hauhawa suke. Yanzu zaka siyi coins, yanzu ya ƙara daraja, kuma yanzu ka saida shi ka ninka kuɗinka. Ko ka san cewa a minti ɗaya naira 30,000 na cryptocurrency za su iya komawa 60,000? Ina masu neman sana'a, to ga fa dama ta samu. Ke har ma waɗanda ke da sana'ar, kar ku sake ku bari ta wuce ku. Ku sai cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum ko CMDX ku aje a wallet ɗinku ta cryptocurrency. Kai tsaye ƙara daraja suke. Da zarar ka ga damar saidawa, sai ka siyar ka ci riba. To amma shin wai ta ake sayan cryptocurrency ɗin nan? Ina ake ajiye shi kuma ina ake saida shi? Kana son sanin yadda zaka fara, ka iya sannan har ka ƙware a kasuwancin cryptocurrency? Kai tsaye an ta YouTube ka yi search ɗin Abdul Tech and Crypto. Channel ce da aka gina ta musamman domin cryptocurrency. Tun daga yadda zaka buɗe wallet, siyan cryptocurrency da saidawa. Bugu da ƙari ma har da shahararren abin nan wato Inks Nation. Kai dai kawai ka danna subscribe a tashar Abdul Tech and Crypto, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, kuɗi masu hauhawa sun fi na banki. Kai dai kawai ka shirya. Abdul Tech and Crypto tana jiranka.
Wannan da ke gani ita ake kira macen sirri.
Macen sirri.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Mu kanmu ban mu sani ba, aljana ce, fatalwa ce, kurwa ce, babu wanda zai ce maki ga yadda take. Macen sirri kenan.
Macen sirri labari mai dogon zango.
Yar kunama ni ne bunsuru?
Yau ya gara bunsuru da kai, kusan duk wata shegiya da ke yawon ta zubar a unguwan nan, ka santa.
Da zai riƙa zuwa muku a tashar mu ta YouTube channel mai suna Sirrinsu Media.
To wai kana nufin wai mutum ce ita ba aljana ba ce?
Kai ma dai kenan. Ni kaina nan na shiga cikin rudani. Ita ba mutum ba, ita ba aljana ba, ita ba kurwa ba, ita ba fatalwa ba. Ta sa kaina kullum cikin ɗaurewa yake.
Ikon Allah.
Macen sirri. Shin wacce sarauniya ce wannan? Mutum ce ko aljan? Fatalwa ce ko malama ce mai ƙoƙarin koyawa kadangarin bariki darasi? Macen sirri.
Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya. Sunana Sarauniya.
Labari ne mai cike da rudani.
Sarauniyar gidan nan shekara ta 3 da rasuwa.
Riƙe.
Rikitarwa, darasi, nishaɗantarwa, ƙayatarwa, gami faɗakarwa. Macen Sirri. Shahararren marubucin nan da ya shuhura, Maje El Haji Hotoro, ya tsara, ya rubuta, ya shirya, ya kuma ɗauki nauyin shirin.
Idan na zamo gawa, za ka zama kabarin da za a binne ni. Idan na zamo wata, za ka zama tauraron da zai dinga bibiyata. Idan na zamo sararin samaniya, kai za ka zamo gajimaren da zai dinga lulluɓe ni.
Macen Sirri. Mujahidin na 80 ya tace hotuna. Macen Sirri, ba da umarni Lawal Sa'idu Washasha. Macen Sirri za mu fara haska muku shi a tashar mu ta Sirrin Su Media a YouTube channel a ranar Laraba 4 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 8 na dare. Macen Sirri zai riƙa zuwa muku a kowace ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a Sirrin Su Media.
Ba wannan ba ne, ina wacce kika iske a cikin ɗakin ne?
Na kashe ta.
Kawai kamo tashar Sirrin Su Media a YouTube channel, ka danna subscribe kuma ka latsa ƙararrawa domin kallon wannan ƙayataccen shirin.
Macen sirri ce, macen sirri ce.
Shin ko ka san me hacking? Ka taɓa jin labarin hacking? Sannan ta yaya hackers, wato ma'ana masu hacking, ke shiga shafukan yanar gizo su yi leƙen asiri ko su sato wasu bayanai? Ka taɓa jin hackers sun yi hacking ɗin account? Ko ka taɓa jin hackers suna leƙe a shafukan sada zumunta kamar Facebook, WhatsApp, Twitter da Instagram, suna ganin duk wani chatting da kake yi? Shin kana so ka iya hacking? Ko kuwa so kake ka kare kanka daga hackers? Kana buƙatar sanin ilimin waya ko kwamfuta ka zama anonymous? Ko kuwa buƙatar ka kake leƙen asirin abin da mutane suke yi a shafukansu na intanet? Sannan kana so ka kare kanka daga masu leƙen asiri, wato hackers? Domin sanin wannan, kai tsaye ka antaya YouTube ka yi searching ɗin Arewa Daily Tricks. Channel ce da ke kawo bidiyoyi na kimiyya da fasaha, wato technology, waɗanda suka shafi waya da kwamfuta cikin harshen Hausa, kamar yadda ake hacking ko kuma yadda zaka kare kanka daga hackers, yin tracking a gano wayar da aka sace, yadda zaka samu kuɗi a intanet ko kuma dawo da account ɗin da hackers suka sace, yadda zaka kulle wayar abokinka ta cikin wayarka da dai sauransu. Kai tsaye danna subscribe a tashar Arewa Daily Tricks, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar sun ɗora sabon bidiyo. Kar ka manta, in dai har zaka buɗe data a wayarka, to fa ka zama nama. Arewa Daily Tricks za ta taimake ka.